To madalla masu sauraron shirin Kaddara ko Ganganci, za mu dora daga inda muka tsaya. Asma'u ta kuce mama gida gida Universal Baby Nice lungu sako Maka da Madina Chadi kamar ta Sambisa ta Falgore. Asma'u ce daga unguwar Tudun Wada. Asma'u ce ta Bebeji, Asma'u ce ta Rano, ta Shanono, ta Kunci, ta Bici, ta Tsanyawa, ta Gwarzo, kuma Gwarzuwa ga kuma wata Gwarzuwa a daidai na. To, masu sauraro, idan ba ku manta ba, a shirin da ya gabata mun tsaya ne a inda muka ji tana ba mu labarin ciki wata 5 amma ya koma sati nawa?
Sati 12.
Sati 12. To, sai mu ce wai daga nan mu yi ci gaba da faruwa tunda wancan lokaci ya ci mana, yanzu tunda muna da isasshen lokaci ma sha labari.
Gaskiya ne. To, salamu alaikum masu sauraro. A lokacin an ta sama ciki na da yake wata 5 sai ya koma sati 12 a lokacin. To muka dawo gida, na ci gaba da shan magunguna na. To bayan na ci gaba da shan magunguna na dai, sai kuma Allah da ya sa dai na samu lafiya. To ina shan magunguna daidai na samu lafiya dai. A lokacin ciki na ma ya kusa ma na kuma kusa haihuwa, sai na koma gida. Tun wannan zaman da ne na wajen watanni nawa a gidanmu, bai taba zuwa ya ce yau ga wani abu ba ko zan buƙaci wani ban da wannan magungunan da ya siyo mini. Kuma ba zai taba zuwa kuma ya zo ya ganna ba. Har na koma gidansa, lokaci ya na koma gidansa na ci gaba da zama. Muka ci gaba da zama a haka. Daga wannan bayan a lokacin bayan lokacin haihuwa na yayi, na haihu, an ta Sama'u ɗana ta fara yin wayo, sai ɓullo min da wani abu daban. Bayan na sauka, Allah ya sauke ni lafiya, daga baya in gaya miki an ta Sama'u sai ɓullo min da wani abu sai wannan daban bayan na koma kenan. Dan abin an ta Sama'u sai dai in ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan misali abu ya zo kamar misali wannan buƙata na aure, sai ya ce shi abin da Ubangiji Allah subhanahu wata'ala ya haramta, sai ji min shi abin da shi yake buƙata kenan. To har ma idan na nuna masa gaskiya na hana shi ta sama ta ƙarfi da yaji, ya ce zai kama ni. Har ma idan wani larura ya kama ni haka na bayan gida, sai ya kasance sai ina hawaye tukunna sannan zan yi. Har zama idan na zo zama ma sai dai ya kasance ma ina zama ma a karkace.
Dole ma na yo rikicewa, mafita nake nemuwa, ƙaddara ce ko ganganci.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
To daga lokacin da abubuwa suka dinga faruwa, sai abin sai yake damuna a raina, abin yake damuna a raina. To sai na tafi gidanmu da zumman zan faɗa. Idan na je gidanmu zan faɗa, sai na je zan faɗa kawai, sai kuma abin sai ya ban kunya, sai in ji to ya to zan faɗi kuma wannan abin. Sai na dawo gida. Sai na zo zan duk lokacin da zan je gidanmu sai na je da zumman zan tafi faɗa fa nake tafiya fa, amma ba zan iya faɗa ba, kawai sai in dawo gida. Bayan a lokacin an ta Sama'u sai idan mun ɗauki wasu lokuta a lokacin dan shekarar mu na ƙarshe kenan da za mu rabu. Mun ɗauki wasu lokuta, yana yi mun wannan, yana mun wannan abun.
Inna lillahi.
To abun kuma gaskiya kuma lokacin sai yake damuna. To tunda hama in naje zan ci gidanmu dai da zama gashi dai zan dai faɗa dai in ce kai gaskiya abin na ishe ni, bari in tafi gidanmu in je in faɗa. Sai na je zan faɗa kawai sai in kasa faɗa, sai in dawowa na gida. To sai da tura ta kai bango tukunna na ce kai gaskiya ba zan iya ba. Sai na samu mamanmu, sai nake gaya mata, sai nake cewa mama kin ji abin da yake faruwa. Namu ta hau salati, ta ce to bari baban ku ya dawo. Babanmu ya dawo, sai ta same shi, sai ta gaya masa. Sai suka ce to bari za su neme shi. Sai suka neme shi, suka ya zo nan gidan.
Tun farko da yana ko daga baya ne kika ce?
Daga baya ne ya tsiri wannan abun, dan ban san daga inda ya samu wannan ba gaskiya, tunda da tun farko da muke tare da shi akalla wajen shekara nawa bai taɓa min wannan abun ba, sai daga baya.
Wannan gab din na tafiya.
To wannan gab ɗin lokacin da tafiyan dai nawa dai shine dai lokacin da gaskiya bayan dai dawowa ta dai da dai kuma har zuwa lokacin da Allah sauke ni lafiya dai, daga baya dai ya tsiri wannan abun. To sai abun sai da na gaya maman mu, sai ta gaya wa shi mijinta, sai suka ce to bari amma da za a yi za su neme shi. Sai suka neme shi ya zo, da ya zo sai suka yi mishi magana. Da suka yi mishi magana suka nuna mishi Allah annabi dai. Suka ce mishi bai kamata ba, abu ne da yake haramun, gashi gashi dai suka dai nusar da shi dai Allah annabi. Sai ta yi min ai ƙarya nake yi masa.
Na rantsi na ce wallahi abin da yake yi min kenan. To aka dai mishi daina siya a dai muka koma. Bayan mun koma din, a maimakon a samu canji ya daina, sai ya ki denawa. Abin da ya ci gaba, sai abin da sai ya fara damuna. To sai wani lokaci yaro na, to ya isa kaciya, yaron mu na ba wannan babban. To lokacin an mishi shayi, ina zuwa wannan lokacin da aka yi mishi shayi, bayan an mai shayi sai mamu dama sai ta kira ni a waya, sai take cewa na san ki da zafin rai, wannan yaron kin ga yanzu an yi mishi shayi, kada ki dinga yawan dukansa. Sai na ce mata to shikenan. To sai ya kasance yaron duk idan in zai yi ba haya, duk inda ya samu tun aka mishi wannan shayi ba zai haufo ba, kuma ba zai hau kuma masai ba. Duk inda ya samu sai ya mun baya wannan, a tsakar gida ne, a kan kujera, a falo, kan gado, duk inda ya samu sai ya muni. Ina ga sai da ya mun wajen kashi 5, sai dai kawai in kalli shi a raina ya ciwo, kawai in gyara wajen. Sai na ƙarshe na ɗora, to babu iska, sai na buɗe gida haka, sai na sa mangal ɗina a nan a nan zaure nake girki. Bayan ina girki kawai a lokacin yaron sai ya je ya samu gaban inda fa nake girkin nan, kawai sai tsuguna sai mun baya a lokacin. Sai maƙociya ta zo wucewa take cewa wance maman wane, maman wane, to ga ɗanki nan yayi miki wannan ya baya ko a wannan a kusa da girkin ki a zaure, sai ki fito. Ina fitowa na gari sai taka a waje, sai waje na ce ka dawo in wanke ma, ka dawo in wanke ma, idan baka dawo na wanke ba na ce Allah zan zane ka kuwa saboda wannan gudun da kai. Na ce ka ga kashin da kai bai sa na da ke ka ba, na ce amma gudun da kai zai sa in da ke ka. Sai ya ƙi dawowa. Na saka na gyara, da na gyara na sa hijabi na na bishi, sai na je na talle mai ƙeya, na kuma talle mai ƙeya, ya shigo cikin gida. Kuma duk wannan fa faɗa fa da nake masa fa akan yayi wannan, ya zo yi min kashi ba a wajen girki fa, ai ya kamata tun da shi namiji ne sai ya fito ya mishi magana.
Yana gida?
Yana cikin gida, na kwance akan gado yana jina. Bai mishi magana ba sai da tukunna da na wannan ya ji na fara talle mishi ƙeyan nan tukunna, ya zo zai shigo cikin gidan, na saki ta ƙarshen da zan talle mai ƙeya yana fitowa. Ga kuma duk mutane fa ƙofar gidan namu fa da mata da wannan, kawai sai ya ɗauke ni da tafi.
Rayuwa ta kullum kunci, a farke ne ko kuma bacci.
Shi mijin.
Shi mijin a lokacin kawai sai ɗauke ni da tafi, baban nashi yana ɗauke ni da tafi. Na kama kuka, na ce wallahi dama ni na gaji da zaman gida, ba zan iya ba. Na ce ya zauna da ɗansa. To ga lokacin dama wannan abin da yake min dama bai fasa ba. Ya ci gaba da yi min shi, ba ya fasa ya ba, duk da wannan nasiha da iyayena suka yi mishi. Tunda idan zan zauna a karkace nake zama. To in zan yi baya sai ina kuka. Abin yana damuna. To dama kuma wannan abin duk sai sa sai na tsane shi, sai ya fita daga raina. To kuma ya kasance kuma ga kuma yaro na kuma ya zo kuma yayi wani abin saboda ɗana, kuma sai kuma ya dake ni. To wannan dukan sai ya sa abin sai ya da ɓata min rai. Sai na ce gaskiya ba zan iya ba, na ce wallahi daga wannan ya kai na ƙarshe. Na ce tun daga shi kamun kaga wancan na farko da aka zo da kai aka yi min faɗa, kai ma faɗa akan dukan da kai min, na ce yanzu kuma gashi an kuma maimaita na biyu. Na ce wallahi ba zan iya ba, ba zan ci gaba da zama da gidan ba. Na ce ka zauna da ɗanka. To a lokacin ya dinga dai bana haƙuri, na ce wallahi ba zan haƙura ba. Dare wannan dare ya a lokacin ya zauna ya dinga ban haƙuri, yake cewa dan Allah dan Annabi in ya haƙuri in ba shi lokaci, daga wannan lokacin ya daina, ya kai ƙarshe gashi gashi. Na ce wallahi fa ba zan zauna ba. A lokacin zuciyata ta ƙeƙashe, na ce wallahi ba zan zauna ba. Sai wannan sai washe gari kamar sai na ce masa to shikenan na haƙura. Kamar na haƙura, sai washe gari yana zuwa wannan ya je kasuwa ya dawo, yana dawowa daga kasuwa zuciyata ta kuma tunzura, saboda idan na gan shi raina ɓaci yake yi. Sai na tare shi na ce wallahi yau sai ka ban takardata, ba zan iya zama da kai ba. Na ce a tunda abin ya kai ya kawo, na ce a kan ɗana, na ce wannan ba zai yi abu na hukunta shi ba. Na ce sannan sai ya kasance, na ce kuma har da duka. To a lokacin na ce masa bayan wancan abubuwan da kake yi mani da irin cututtuka cutar da ni da kake yi a lokacin, sannan kuma ga kuma zunubin kuma da kake sawa kuma muke ɗauka, domin zunubi ne kake sa muke ɗauka tare da ni da kai, tunda abun ba kai kaɗai ba ne ba, tunda ni kana tirsasa ni, kana sa na dole. Na ce daga nan kuma ga kuma duka kuma yanzu yana biyo baya. Na ce gaskiya na gaji da wannan zaman, kawai ma haƙura da shi. Ya dinga bani haƙuri. Dan lokacin ma masallaci ma zai tafi masallacin juma'a ranar juma'a. Na ce gaskiya ba zai yi ba, na ce wallahi sai ka rabu da ni yau, sai na bar gidan nan. Sai ya ce to in bari sai waliyai na sun zo. Na ce to ai waliyai na ba su suke zaune da kai ba, ni nake zaune da kai. Na ce to dan haka ne na gaji da zama da kai. Sai ta yi to in ki wannan bai lokacin mamu ba ta nan, ta yi tafiya, sun yi tafiya da ita da mijinta. Sai ta in bari to sai sun dawo tukunna. Sai na ce in dai mamu ne, na ce bari in kira maka ita a waya.
To.
A A lokacin kawai sai na ɗaga waya, sai na kira ta, sai ya ce min da wannan, "Mama, kin ga wancan ta takura mun, wai sai na sake ta kaza." Kai mama ta ce, "Kaga, ni na gaji ni da wannan halin naku." Ta ce kullun korafi, kullun ƙara. Ta ce ni wallahi ni na gaji, waje can duk waje ku karata. To da ta faɗi wannan abu, ta kashe wayanta. Shikenan a lokacin na ce ba fa ka fita fa sai fa ka sake ni fa, dan ba zan ci gaba da zama da kai ba. Sai ce yi to shikenan, ki je na sake ki saki ɗaya. Kin ga ta saki biyu kenan banda wancan da aka yi. To ya kama hanya ya yi tafiyarsa. Na har haɗa kayana, bayan na har haɗa kayana na ajiye, washe gari gari ya waye, da bayan na tafi gidanmu na kwana a gidanmu, gari ya waye na zo na kwashe, na to da mai mota ya kwashe min kayana, na koma gidanmu. Bayan na koma gidanmu, to sai na fita. Wani lokacin na kusa da fita daga idda ne, sai mamansa sai ta rasu, ita mahaifiyarsa. Da mamansa ta rasu a lokacin
Wancan abubuwan da suka faru duk ba a kai ƙara gidansu ba da waye?
Ba a kai ƙara gidansu ba.
Ko iya gidanku ne?
Kawai iya gidanmu ne suka san magana. Gidansu kwata-kwata ba a san da maganar ba. Iya gidanmu ne dai kawai ake dai jujjuye dai magana dai tsakaninmu. To bayan na koma gidanmu, na kusa fita daga idda a lokacin, sai mahaifiyarsa sai ta rasu. Na ma fita ma daga idda ne ma a lokacin. Na ma fita daga idda, sai mamansa sai ta rasu. Bayan mamansa ta rasu, to mun je musu gaisuwa, sai washe gari sai kira ne a waya, sai ki ce mini da Allah mu haɗu da shi a wuri kaza. Sai na ce masa, "Me ya faru, lafiya?" Sai ta shi dai na son magana ne, mu haɗu da shi. Sai na ce to shi kenan. Na rage miki zance a lokacin a ta sama. To a lokacin da nake yin wannan idda tawa, ban gama idda ba, sai shi to akwai wani abokin mijin maman namu, sai kira ta sai kira wayan mamanmu, shi mijin maman namu kenan, sai ya kira mama a waya. To ni kuma lokacin waya na, yarinya na ta jefa min ita a cikin ruwa ta lalace, sai na sa sim ɗina a ciki, na fita titi, sai ya kira ni. Da ya kira sai na ɗaga, sai ta yi dama wane ne dama za su gaisa da shi wannan. Sai na ce wallahi ka gani na fito bakin titi, ta aike ni. Sai ta to shikenan, ga ma gaisawa za su yi, gashi to ku gaisa. Sai na ce to. Sai ya karɓi wayan shi, sai muka gaisa da shi. Bayan mun gaisa sai ke tambayar shi, "Wannan fa yarka ce?" Sai ta yi yarsa ce. Sai ta yi budurwa ce ko bazawara? Sai ta yi ai bazawara ce. Sai ta yi daga jin muryarta mai numfashi ce.
To.
Kuma ta Sama'u baya gani, makaho ne.
Baya gani.
Kwata-kwata baya gani, amma idansa a buɗe yake, amma baya gani.
Ikon Allah.
Sai ce masa ai daga jin muryanta mai numfashi ce. Sai ta idan Allah ya bashi nomba ta. Sai ya bashi nomba ta. Sai ba wanda ya dawo sai ke cewa wance ai wane ya ce in bashi nomban ki, shi yana son ki, gashi gashi. To shi kuma mai larurar gani ne, baya gani. To sai ke cewa to me za ki yi da shi tunda baya gani? Sai ta ya zo kawai, wannan da zo kawai a ci wani a ci kuɗin sa. Sai na ce a'a, na ce baba, na ce kaga, na ce ita mama, na ce tunda kai kaga ba da kai muke wani a gida ba, na ce kai ba wasu abubuwa nawa, na ce kaga kai ka sani, mama ita muke wuni da ita muke kwana, na ce ita ta san wannan rayuwa ta, na ce ni idan ba na son mutum, na ce babu abin da zan yi da kuɗin sa. Na ce kaga, na ce kada, na ce guje ku ci kuɗin sa, na ce idan kuka ci kuɗin sa, na ce gaskiya babu ruwana. Na ce babu ruwana, ku zai zo ya nema, na ce ni babu wani abu nashi da zan ci. To a lokacin muka sai ta yi abin da ya sa na bashi namban ki na haɗa ku, saboda zai ga cewar ai mun kai wajen shekara 20 muna tare da shi, idan ban haɗa ku ba zai ga cewar ai ya nemi abu a guri na, na yi wannan ne mishi mugunta na hana shi.
In ya zo ke kwa ƙarata.
Eh, sai na ce to shi kenan. Sai amma abin da nake so da ke, duk lokacin da ya zo, idan ya miki wata, idan ya zo, kada ki nuna mishi ba kya san shi, kuma kar ki gaya mishi wata magana, ki saurare wannan, ki saurare shi. Sannan idan ya baki wani abu, kar ki ki karɓa. Idan kika ki karɓa, zai ga cewar ai zai yi tunanin akwai wani abu, wannan ba kya san shi ne. Sai na ce to shikenan. To a lokacin kafin fita daga ida fa kenan ma a lokacin. To sai na ce to ai yanzu, na ce kaga ni ba fa fita fa ne fa daga ida ba, na ce kaga bai yi kamata a yi maganan wani ba, wani ya shigo ya ce yana so na ba, sai yayin da na kammala ida. Eh, sai ya ce to shi ne, sai ai shi dai ai ya ce shi dai ai yana so yana kawo mu. Sai na ce to shikenan. Aka ci gaba da haka, sai wata ran sai ya ce zai zo zai gani. Sai na ce to shikenan.
Shi mutumin.
Shi wannan mai larurin gani, shi wannan mutum wanda baya gani din, sai ya zo.
Ya ce kuma zai zo ya ganki.
Eh, sai ce wai zai zo. Suka tora tare da shi da yaronsa, direbansa.
Mm.
Ya zo ya ce yana so nan, ya zo ya ganni. To tunda zan ce aka gane mishi ma zan ce, tunda shi ba gani na yake ba, na gan shi.
Mm.
To suka kama hanya ya suka tafi. A lokacin bayan dama ina dab da fita daga idda ne, na fita daga idda a lokacin.
Mm.
Sai yake maganan aure, shi fa za a ɗaura aure, gashi gashi.
Mm.
Sai wa wannan magana shi ina fita daga idda, wai ko sati ba za a yi ba za a ɗaura aure.
To.
Yi masa magana. To magana ita kuma ta yaɗu a cikin anguwan namu.
Mm.
Sai shi lokacin da mama na nashi ta rasu, sai ya kira ni a waya, ce min mu haɗu da shi. Muka haɗu da shi, sai yake ce mini ya ji labarin wai zan yi aure, zan auri tsoho kuma wanda baya gani.
Mm.
Sai ta yi wannan yanzu ni abun kunya ne a wajena a ce na fita daga gidansa kuma na je kuma na auri wani kuma tsoho ma kuma wanda kuma baya gani.
Mm. To.
Sai ce to kuma a lokacin kuma ita yayarsa ta yi mai huce haushi.
Mm.
Yayarsa ta bashi wata 'yar ƙawarta ya aura.
Mm.
Ta bashi 'yar ƙawarsa zai aura, an kai kuɗi har an sa rana ma. Sai ke cewa in dai har zan yadda in koma, to shi wani auren nasa ma zai fasa, ko da ya kasance saura sati ɗaya ne zai haƙura da wannan aure, shi dai in koma.
Mm.
Kuma a lokacin ma maganan ma da ake yi ma har ma an kai ma ni kuma an kai kayana ni kuma gidan.
Ke kuma aka kayan ki na wancan mutumin.
An kai kayana na wancan mutumin a lokacin, saboda badakala aka yi shi ma lokacin auren nan sosai shi ma a kansa.
Mm.
Shi wannan wanda baya gani ba din ba, shi wani abokin mijin maman namu.
Shi mai wace badakala to?
To a lokacin Anta Asma'u sai shi sai yake maganan aure, da na ga abin ya miƙa, sai yake cewa shi fa maganan aure, na ce ni ba gaskiya ba zan aure shi ba.
Mm. Mm. Mm.
To dan da shi mijin mama namu ya ce mishi ai ba ni da waya.
Mm.
Waya na ta lalace, yarinya na ta jefa min ita a ruwa, sai gashi ya siyo waya ya kawo mini.
Mm.
A lokacin ya siyo waya, babban waya ya kawo mini, na ce ba zan karɓa ba, shi baban ya ce shi in karɓa, sai na ce to shikenan, na karɓi waya nake amfani da shi.
Mm.
Sai ya zo dinga mana tijara tun ina ga tun ƙarfe nawa ne ina ga na dare, sai da ya kai ƙarfe kusan ko sai da ya kai 12 dare a ƙofar gidanmu, ya tara mana jama'a.
Shi mai lalurar ganin? Na me to?
Jama'a ƙofar gida, wai na ki auren shi, ba zan aure shi ba, zai ga wanda zai aure ni.
To.
Kare ma ba zai shanshana ba, maza kike so ba, ki je mazan su aure ki in gani. Ya tara mana, in gaya miki, jama'a a ƙofar gida.
Mm.
Da ya tara mana wannan jama'a a ƙofar gida, unguwan nan ta cika dankam. In ba shi wayarsa inda ba na cire sim ɗina na baya, na ce gashi in dai waya ce.
Kin ji aka ke.
Eh, na ce in dai waya ce, na ce gata. Ya tara mana wannan jama'a, ai ba zan auri ba shi wannan ne ya yake da suna, sai caye shi ga wannan ga yaransa, don haka babu irin abin da ba zai mun ba, shi zai iya wai sai da saniyarsa domin shi ya nemo kazarsa.
Mm.
To kaga mutumin da ya ce maka zai sai da sa, amma zai sai da saniya akan kaza, kin ga ai babu abin da ba zai iya ba.
Mm.
To a lokacin Anta Asma'u sai wannan sai na ce masa, sai lokacin da na bashi wayansa aka dinga faman wannan badakala, sai ya kama hanya ya tafi.
Mm. Mm.
Da ya kama hanya ya tafi, sai ita yayata sai ta ce min yanzu abin wani kin ga ta kira ni dama lokacin ta zo, sai ta ce yanzu abin da za a yi ki ya haƙuri, tunda kin ga abubuwan da mutumin nan ya faɗa, kin ga ba a san abin da zai iya aikatawa ba.
Mm.
Don haka ki yi haƙuri ki aure shi, gara idan kin haƙura kin aure shi daga baya ko wani ko wannan sai a san yadda za a yi gaskiya ki bar gidan a cikin ruwan sanyi.
Mm.
Sai na ce kin gane, ce tunda ni ba na son shi, ba son shi nake yi ba. Ya ce kin gani har ga Allah abin da nake gani ba zan iya masa biyayya ba. Na ce mata.
Kika ce mata. Mm.
Na ce saboda mutumin da nake ganin ba na son shi ba zan iya kyautata mishi ba. Sai ta ya haƙuri zan yi. To kuma mamanmu ita ma kuma abin ita ma sai ya ɓata mata rai. Sai ta to wallahi ba a gidanta ba.
Mm.
Ta ce min wallahi ba a gidanta ba, sai in tafi wani guri. Na ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Abu dai rana zafi inuwa ƙuna.
Abin da ya mun dai yawa dai, na rasa dai yanda zan yi a lokacin. Sai na ce to shikenan, na haƙura. Na ce a ɗaura auren. Aka kama hanya aka tafi can dangin babana.
Mm. Kiran shi aka yi a gaya masa aka ce kin yadda?
Eh, lokacin gaya mishi aka yi, aka ce mai na da shi mijin maman namu.
Mm.
Aka tafi can da ni da shi.
Sai ka kira shi?
Eh, ya dawo da ita daga baya.
Ya dawo da wayar to?
Sai muka tafi da ni Da shi mijin maman namu da kuma direbansa muka tafi can dangin babanmu.
Mm.
Bayan mun je aka same su, aka yi musu magana, gashi gashi maganan aure, ga wanda yake so na, shi ma ya kalle shi ya kuma kallon sa. To kuma ina cikin gida, su kuma suna nan tsakar yare suna yin maganganu.
Mm.
Aka ce su ka cewa ai ga su da sadakin su ma suka zo su.
Mm.
Su gashi sun zo masu da sadakin su. A lokacin masu in ya kamata masu a ɗaura aure. Sai ce ai a'a, ba za a ɗaura aure yanzu ba, a bashi lokaci tukunna.
Mm.
Sai sun yi shawara. Sai ya shiga cikin gida. Sai ce ai wance, tunda kuka shigo na ga yanayin ki ba yanda na saba ganin ki ba. Menene abin da yake faruwa? Kina son wannan mutumin? Na ce mai i ina son shi. Kina son shi ko? Na ce masa i ina son shi. In ba kya son shi ki gaya min. Na ce mai ina son shi.
Ayyo.
To sai na haƙura. Sai ce masa to shikenan, abin da za a yi, duk da dai ya ga yanayi na dai, ya ga dai ba wai dole ba wannan abin dai dole ce da ta sa dai ake so dai a haɗa ni da shi dai.
Mm. Mm.
Sai ce ai su ba shi lokaci, sai zai yi shawara da mahaifina.
To, mu ma ga lokaci za mu bashi. Idan Allah ya sa mun da rai da lafiya za mu ɗora a shiri na gaba.